To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Umaru ya yi gargaɗi ga sojojin Najeriya bayan an yi sulhu a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin watan da ya gabata lalle aka yi wani babban taro da manya-manyan 'yan bindiga da kuma yaransu a jihar Katsina, inda aka ɗauki alƙawari ɓangaren jami'an tsaro da kuma ɓangaren mutanen gari da kuma ɓangaren wa'innan 'yan ta'adda, inda kowane ɓangare ya ɗauki alƙawarin cewar ya yarda da zaman lafiya 100%. Su 'yan ta'adda ba za su ƙara kawo hare-hare ba, su kashe mutane ko kuma su yi garkuwa da su ko kuma su hana a shiga daji a yi noma ko wasu dai abubuwa idan sun kama. Su ma jami'an tsaro suka ɗauki alƙawarin ba za su ƙara kai ma wa'innan 'yan bindigan hare-hare ba. Sannan su ma mutanen gari suka ɗauki alƙawari za su bar wa'innan Fulani su dinga shigowa cikin gari suna cin kasuwa kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da dama. Abin da zai baka mamaki shine, to amma kuma bacin wannan alƙawari da aka ɗauka, lalle har yanzu su jami'an tsaro suna kai ma wa'innan 'yan bindigan hari. Duk da dai ganin cewar dama wannan sulhu da aka yi lalle ba da asalin manya-manyan jami'an tsaron Najeriya aka yi wannan sulhu ba, lalle da jami'an tsaron ƙanana ne aka yi wannan sulhun, domin dai lalle a wajen sulhun nan babu shugaban 'yan sanda na ƙasa kuma babu mataimakinsa, ba shugaban sojoji na ƙasa haka babu mataimakinsa, haka shugaban 'yan sa-kai, haka shugaban civil defense, gaba ɗaya duk ba a gansu a wannan guri ba. Sannan ba gwamna ba mataimakinsa, ba shugaban ƙasa babu mataimakinsa a wajen wannan sulhu. Wannan sulhu mafi yawanci an yi shi ne kawai tsakanin talakawa da mutanen gari, domin dai dama wannan hare-hare su ne ya shafa. Ko da wani lokaci idan da a ce kamar yadda shugabannin ƙasar nan namu suke ɗaukan alƙawura cewar lallai idan sun hau wannan mulki za su kare rayukan al'umma 100%, inda a ce lallai wannan alƙawari da suke ɗauka suna cikawa, a ƙasar nan tamu tuni da an kauda wayannan 'yan bindigan da sai dai tarihinsu. To amma ko da wani lokaci 'yan bindigan nan a ƙasar nan tamu Najeriya kullum suna ƙara ƙarfi ne, ƙarfinsu yana ƙaruwa ne kuma suna ƙara yawa ne. Kamar yadda wannan shugaban 'yan bindigan ya faɗa, ya ce yau idan aka kashe 'yan bindiga 10, to lallai kuma gobe za ka ga 20. Kuma wannan maganar nashi da ya faɗa lallai akwai ƙanshin gaskiya a cikinta, domin tun da aka ce an fara wannan harka ta ta'addanci a Najeriya, ba wata shekara da za ka ce lalle 'yan bindigan nan sun ragu, kullum sai dai a ce sun ƙaru. Inda ya ce wani lokaci ma jami'an tsaron Najeriya sukan zo su yi ƙarya, a tura su daji su dawo su ce lalle sun kashe 'yan ta'adda da yawa, inda ya ce wani lokaci ko mutum ɗaya ba su kashewa, kawai ƙarya ce suke yi. In sun zo sun faɗi wannan ƙarya sai a ɗauki kuɗi kawai a ba su domin kawai su samu na kashewa. Kuma wannan magana da ya faɗa lalle tana cikin gaskiya wadda shugaban 'yan bindigan nan ya tsage ta komai ɗacinta, domin wani lokaci su kansu waɗanda aka yi garkuwa da su lallai sukan ce suna ɗaɗɗaure, sukan ga sojoji sukan zo su jefa bama-bamai, amma sukan jefa ma itatuwa ne kawai su ƙone, daga nan su koma. Inda suka ce su asalin 'yan bindigan ma idan sun ga jiragen lalle sukan tashi su bar gurin ne, inda za su samu guri su ɓoye cikin duwatsuna, wannan sojoji su zo su gama harbe-harben iskan su su koma kawai. Amma kuma sai ka ji an zo ana ba da labaran cewar lalle an kashe ɗan bindiga, an kashe ɗan bindiga 100, inda kamar yadda Bello Turji ya faɗa cewar lalle idan da su ake kashewa yanda ake ba da labaran cewar lalle ana kashe su, ya ce lalle da tuni sun riga sun ƙare, domin lalle ba su kaɗai ne a ƙasar nan tamu ba. Ko da wani lokaci shi dama wannan hare-hare na ta'addanci da 'yan bindigan nan suke kaiwa da kuma irin harin da ake kai musu, kamar yadda ake faɗa cewar ana son a kakkaɓe su, idan da a ce lalle da gasken lalle su ake kai harin, to da yanzu sun ƙare. Ko a kwanakin baya kuna ganin ministan tsaro da kanshi ya tashi ya tafi yankin Sokoto, inda ya ɗauki alƙawarin cewa lalle shi fa ba zai dawo ba sai ya tabbatar da cewar ɗan ta'adda Bello Turji an kawo ƙarshen shi tare da magoya bayansa. Kuma a ƙarshe aka tafka wani babban abin kunya, inda har ministan tsaron ya je dawo babu ɗan ta'adda garanti ƙwaya ɗaya wanda zaka ce gashi yau an kashe shi, kuma har yanzu Bello Turji yana raye kuma yana wannan aika-aikar da yake yi, ba ya daina yin ta ba ne ba.
Domin ko kwanakin baya rundunar sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai sun haɗa baki wuri guda, ko za ce sun haɗa kai guri guda, inda suka tafi wajen Bello Turji domin su tabbatar da cewar sun kashe shi tare da taimakon wani ƙaƙƙen tsohon ɗan bindiga Bashari Maniya, wanda a wancan lokaci kuma Bello Turji lalle informant shi suka kira suka gaya mashi halin da ake ciki, wanda jami'an tsaro suna zuwa dajin nan. Haka Bello Turji ya far musu da harbi, a ƙarshe gaba ɗaya wannan jami'an tsaro ya kashe su, inda kuma daga baya ya saki wani faifan bidiyo yana ma Allah godiya cewa lalle wayannan mugaye da suka zo kashe shi, lalle shi ya samu nasara a kansu ya kashe shi. Amma duk daga baya lalle cikin watan da ya gabata shi ma an sa babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, inda ya ce lalle ya je wajen Bello Turji akalla ya kai sau uku domin da ya samu ya sulhu da wa'innan 'yan bindigan Bello Turji da kuma sauran 'yan bindigan da suke wannan yankin na jihar Zamfara. Amma kuma daga ƙarshe Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah bacin ya zo ya faɗi wannan magana a kafafen sada zumunta, inda jama'a suka fito suka mishi ta, inda aka ce lalle ta ya za a yi a ce sojojin Najeriya sun fito sun faɗi cewa lalle ba su san inda Bello Turji yake ba, shi kuma a matsayin shi na malamin addini ta ya za a yi ce ya san inda Bello Turji yake, inda wasu ma suka dinga zargin cewa lalle wannan malamin addini ɗan ta'adda ne, inda ma har suka fara ba gwamnati shawarar cewa lalle shi ma yanzu ya kamata a tsare shi. Kuma kar ku manta, lalle ba babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ne ba ya fara zuwa wajen wannan 'yan bindiga. Akwai ɗanɗanon Gumi, lalle wanda shine kowa san cewa shine ya fara zuwa wajen 'yan bindiga su Dogo Gide domin dai a samu a sulhu a zauna lafiya. Amma kuma shi kashi ɗanɗan Gumi a wancan lokaci lalle DSS suka gayyace shi Abuja cewa lalle ya je ya amsa wasu tambayoyi akan wannan matsala na tsaro da yake sa kanshi. Daga nan kuma aka yi mishi gargaɗi. Tun daga wannan lokaci har yanzu ɗan Gumi ba ƙara jin yayi magana akan wannan magana ta tsaro, matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya ba, inda ya shuru da bakin shi. To dama kuma ƙasar da za ka ga haka take, ko da wani lokaci wanda suke so a yi gyara suka ɗauki hanyar za a yi gyara da gaske, za ka ga lalle an sa ido a kansu, a ƙarshe ko da ya kama su a kai su gidan yara a tsare su ko kuma a hana su. Yanzu ku duba ku gani wani shahararre mai kama ɓarayi wanda ake kira da Musa Aljan ɗan jihar Bauchi, kuna ganin shi ma sai dai kama wannan ɓarayin da yake a ƙarshe aka makala mai shari'in inda yanzu haka an ɗaure shi wajen kimanin shekaru 15 zai a gidan yari, yanzu yana nan a tsare, wanda shi ma haka bai ji bai gani ba, kuma shi ma akan ya fito ne zai taimaki al'umma. Ko da wani lokaci za ka ga ƙasar nan tamu abin da ya kamata lalle shugabannin namu su yi, sai kaga ba shi da suke yi ba. Ku duba dai ku gani babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, shi ma abin da ya faru da shi, daga an je a yi muƙabala da shi haka aka haɗa baki da gwamnatin Najeriya, inda maƙiyan malamai wanda ba sa ƙaunarsa ba su ƙaunar aƙidarsa suka ce lalle wannan mutumin mai ƙoƙarin kare annabi ko da wani lokaci da iyalan gidansa, aka ce lalle ya zagi fiyayyen halitta, inda a wannan lokaci aka haɗa shi shari'a da shi da gwamnati, wanda kuma an san cewa babu yadda za a yi a matsayinka na mai kuɗi ko kuma talakan Najeriya ka ce za ka yi shari'a da gwamnati lalle ka samu riba. An san cewa lalle duk irin ƙarfinka dole gwamnati da murƙushe ka, kana ji kana gani. To haka aka yi wannan babban malamin addini kama karya, inda aka kama shi aka tsare shi tun tsohon mulkin Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu haka wannan malamin addini shi ma yana tsare, inda masoyansa da dama da almajiransa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da abokan arziki a wancan lokaci har fadar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari sun kai na wancan lokaci ƙara akan cewa lalle a saki wannan malamin addini bai da laifin komai. Amma kuma gwamnatin Buhari ta wancan lokaci ta yi watsi da wannan magana kwata-kwata, ba a kula wanda suka kai wannan korafi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
In yau za ta kashe mutum 10, gobe sai ta ga 20. In jibi ta kashe 20, gata sai ta ga 30. Ba daji ba, ba karkara ba. To kaga kau a mu talakawa da sauranmu, in mun biye ma gwamnati neman kuɗi take yi. Tsakanina ga Allah ba wani abu ba, neman kuɗi kawai take yi, ba don Allah ake yi. In dai don Allah ake yi, da wannan abu bai faru. Kuma mu a mu na ƙauye babu ruwanmu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce ayi, to ayi na tsakani ga Allah, babu ruwanmu da wannan siyasa, ba mu hana a yi ta ba. Wanda ya shiga ya je ya yi siyasa ce ta abin nan. Amma ba a cewa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage, kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30. Tsakanin shi da Allah yanzu cikin sama da 30 na aje kaddara a samu ruga sama da 40, yanzu zai je ƙirga ruga 10 wurin? To adalci aka yi masu? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana. Akwai inda ba 'yan ta'adda?
Eh? Tsakiyar Ɗan Musa duk inda kai in ka tadda gida huɗu biyar, sai ka tadda na shiddan ɗan ta'adda ne. Tsakiyar Matazu in ka tadda gida huɗu, shidda, bakwai, sai ka tadda na takwas ɗin ɗan ta'adda ne. A haɗa a koro su mana. Amma mu an nuna mana ƙabilanci, komi ba mu sani ba. To wannan da za a yadda ta wuce kawai, in dai abu ya faru a tsaya a ja mai layi, wane aka yi aka yi kaza, don Allah kada a ƙara. A yi ma wannan mutane faɗa kada su ƙara. Ƙaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan ɓangaren ƙaddara jami'an tsaro suka kuskure su yaranmu suka kama, a nemi shugabanni a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramar hukumar nan hata mu, duk zaman da muka waje wata 4, akwai mutanen da muka kai complaint an kama mana, amma har yau ko ɗaya ko zancen magana. To gaskiya mu ga mu kanunmu gaskiya. Da irin wannan zama a fara shi a ce bai yin ƙarko, barin shi ya yi alheri. Kowa ya zanna yanda Allah ya yi shi. Ba dai mai iya hana wani abun da Allah ne ya bashi, ko ba gaskiya ba? To ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta gaskiyar lamari. Mu za mu tsaya mu ga ma kanunmu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya, abu ya fi ƙarfin ku yanzu ma kishi yawa a saboda ba ku da fawa a kujerinku, saboda ba a kallon ku da rahama. Mun san haka. To a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. Ina mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je awo, ba abin da zai ƙara ma in ba bakin ciki ba, bai zuwa zai ya kwato ma. Jibi za a koma awo ma, bai zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai ɗauko ya maido ma madadin abin da aka ɗauka aka ba. To amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaint. Da abin da aka yi da ba abin da aka yi ba, za ka ji an ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mun ko kurciya ba su kashe, a ce an kashe mutum 10, a ɗauki kuɗin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe ɗan bindiga, ina bindigar? Ka ɗauke ta ka maida ta mana shaida ka kashe shi. To wannan duk makirci ne. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi, in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu. To in ko ba a taka ma abokin faɗa burki ba, me amfanin zama? Baka yarda da ni ba, ban yarda da kai ba. Ka gan ni, na ganka, har inda ƙarfinka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare. To ina za mu kai ƙarshe? To don Allah, don Annabi, mu ma kanmu ƙiyamar laili. Yawwa. Sannan kai ma DPO na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, kafin mu kai ga zama da ciyaman ɗinmu, dama ina da wannan ƙorafi. Gaskiyar lamari, in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhormar da muka biɗa a tsaya a yi mana. In kuma kuka biɗa, mu tsaya mu yi maku. Shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba. Shine ku rega mana, mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu biɗi alhorma ba a yi mana ba. Abun kunya ne ku biɗi alhorma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son ɗan uwan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki. Tun da ranar da aka yi wannan abu, aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda ban kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah, wani i, don Allah da Annabi yaran nan a sake su. Yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba, su hana abin da aka yi niyyar yi. To amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai, duk wanda ko baka taɓa sanin su ba, baka taɓa ganin su ba, aka ne aka ce ayi haka, ai zaka ji daɗi, ai rayuwa shi. Kowa da irin martabar da Allah ya mai. Ko? Saboda haka mu yi ma kanmu faɗa, kuma mu yi ma kanmu ƙiyamar laili, mu ruha ma kanmu asiri domin Allah, in dai gaskiya muka tashi. In kuma shin ba gaskiya muka tashi ba, to Allah kawai sai ya mana maganin abun al'amari gaba ɗayan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ina ma kowa fatan alheri, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan abun da muka yi amfanin ne.